To shi yasa ko wallahi in kana da rai kai ƙoƙarin kai wa kanka aikin alheri. Idan ka mutu manta suke da kai, ƴaƴanka ma wallahi manta suke. Watan sanal ahibbatu ba'da ashri, haka ya ce mai zuhudu, wa qad sirna izaman baliyati. Yace bayan kwana 10 matarka, ƴaƴanka duk sun manta da kai, kana can ka riɓe, sun manta da kai, ko addu'a ba za su yi maka ba. Dan haka in kana da rai, Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin. Wallahi ka duba me ka kulla wa kanka. Kana nan kana ƙoƙarin ka tara musu gidaje, ka tara musu masana'antu, ka tara musu kaza, ka tara musu kaza. Duk in ka tara gaba ɗaya, ba wanda zai ɗibi ₦500 ya kai wa malamai ya ce ku yi wa ubana addu'a, yana ganin ƙyashi. To me yasa ba za ka yi wa kanka ba? Shi yasa in ka samu hali, ka yi marmaza ka yi wa kanka. Wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Abinda Allah ya baka a duniyan nan, kai ƙoƙari ka nemi lahira. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, kar ka kuma manta kana da rabo a duniya. In ka samu kuɗi ka cika ƙoshi, ka yi aikin alheri, ‘'ya'yanka ka fawwala al'amarinsu ga Allah. Amma in ka shagaltu da su ko za ka wahala ka tara musu. Kai baka ci a nan ba, kai baka yi wa tattalin ka kan can ba. In ka mutu ba za su yi maka addu'a ba, ba wanda zai maka sadaka, ba wanda zai gina masallaci da dukiyar da ka bari ya ce ya yi maka sadaka. Wannan ita ce rayuwar da ake a yau. Waɗannan da kake gani su ne abokanka. Idan a cabinet ne kai ne kwamishina ko kai ne minista ko a ma'aikata kai ne famsec ko kaza, wallahi al'azimi ka zo ka yi mamaki.